بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد.
Majlis Ulumuddin wa Tarbiyatul Islamiyya da ke Aliyu Kwatas a cikin garin Birnin Kebbi, ƙarƙashin jagorancin Malam Basiru Sani Karaye da shugaban sashen da'awa Malam Bashar Salisu Ilu, a madadin majalisin suna farin cikin gayyatar al'ummar musulmi domin halarta gagaruman daura wanda aka saba gabatarwa duk farkon watan Turawa wanda ke gudana tsakanin maza da mata. Haka zalika a wannan watan zai gudana a ranar Lahadi 4 ga watan Mayun shekarar 2025 a Masjid Laris da ke Aliyu Kwatas Birnin Kebbi. Za a fara da misalin ƙarfe 8 na safe zuwa 2:30 na rana. Sai darussan da za a gabatar wanda suka haɗa ɓangarori daban-daban. A ɓangaren al'aƙida akwai usulul salasa, ɓangaren tarbiyya akwai Tarbiyatul Aulad, sannan fikihu al-akhdari, usul fikihi, irshadu talib ila ma'rifatul ilmi, sai ɓangaren hadisi kuma akwai haqqul mubin, da ƙarshe sai musdalahul hadis, akwai baikuniya. Malamai masu gabatarwa sun haɗa da Gwani Faruk Umar Awal Karaye, Sheikh Sani Abdullahi Bena Darul Hadis, Sheikh Suleiman Shehu Zauro tare da Sheikh Yahaya Abubakar. Wannan su ne hazikan malamai da za su gabatar. Sai muhimmiyar sanarwa zuwa ga ɗalibai mahalarta wannan daura. Duk ɗalibin da ya biya kuɗin rijistarsa a watannin baya zai biya ₦1,000 kacal, sabbin shigowa kuma za su biya ₦1,500. Domin ƙarin bayani sai a kira waɗannan lambobin kamar haka: 07067997215 ko kuma 08130797045, ko kuma wannan lambar 09038029055 ko kuma 07036690994. Allah ba da ikon halarta, amin. Sanarwa daga sakataren yaɗa labarai na wannan majalisi, Yazidu Abdullahi Matseri.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.